Sarki Fari baby.
Ya kake?
Wato kin san me yake faruwa? Duk duniya bani da wani buri da ya wuce a rayuwa ta in gani an turo kuɗin auren nan an bani ke na aure ki.
Ni dai ina ba ina ta yi maka magana ba, amma dai har yanzu dai shiru dai jiya iyo baka ce komai ba, kuma kaga Abba na ya fara magana a kai gaskiya.
Gaskiya ne, wato kin san har kullum irin sabgogin rayuwar namu. Ayyukan namu daga Lagos ne zuwa Port Harcourt zuwa Ibadan. Kaya fa nake kaiwa can. Buri na dama in samu settling in zauna kawai sai a turo. Wallahi baby.
To kwara dai ka kokarta gaskiya saboda baba ya fara magana.
Ban baki labari ba. A Ibadan kawai sai na ga wata yarinya mai mugun kyau. Kamar ku ɗaya na ce la ilaha illallah kaga bai kama da baby na. Ta ce wallahi a'a ba kowa ba ke ki riga kin sani in na riga na ga mai kama da ke ta gifta kawai sai in ce Allah sarki kaga mai kama da baby na sai in ji wani sanyi a raina.
Kai dai ko dai ka faɗa gaskiya.
Ya labari?
Lafiya ƙalau.
Yaya gidan naku?
Gida ƙalau.
Ina ƙanwarki kwa Fati tana nan?
Tana nan.
Allah sarki. Ina mugun son Fati wallahi ba don komai ba saboda kirkin ta ba.
Tana nan.
Tana da kirki wallahi sosai da sosai. Fari baby, don Allah in kin shiga gida ki ce ina gaida Fatima. Kin san Fatima tana ƙauna ta yarinyar nan wallahi.
Insha Allah za ta. Tana tambaya ta ma in ce baka dawo ba gaskiya har yanzu, amma dai na san ka kusa dawowa.
To shi kenan. Allah ya sa in mun haɗu da baba tun dai san bai taɓa gani na ba dama.
Yawwa, shi ne dama abin da.
Kuma shi kansa.
Ahem, ehe.
Baba, sannu da zuwa.
Lafiya lau. Tashi, tashi, tashi.
Barka da zuwa.
Iskancin kuma har gida aka dayi kenan.
A'a baba, shi ne wanda nake faɗa maka ɗin nan fa.
Hehe, kika kawo min ban gan shi ba, kika kawo min ɗan iska har cikin gida.
Baba, tun muna makaranta gaskiya dama muna tare da shi.
Uhum.
A baba dama ai ni ne nan saurayin Farida.
To kar ka sake zuwa, saboda zubinka gaba ɗaya na 'yan iska ne. Ba na son ka ƙara zuwa ka nemi ka ɓata min tarbiyyar ya, saboda ku tun tana ƙarama na kai ta Jos. Can wajen kakarta. Yanzu masu ɗangele ɗangele wandon nan masu fashashen wando, ku zo ku yi ta min layi a ƙofar gida, kuma ba wani sana'a kirki ba, ba komai ba. Kar ka kuskuren ƙara ganin ka ka tsaya min a falon gida ko a tsoron gida ko kuma ka tako min bulo ɗaya daga cikin gidana.
A baba dama ni ina da sana'a. Ka san ina harkar taki ne, ina kaiwa Lagos, Port Harcourt, Ibadan zuwa Abuja. Kuma yanzu kafin ka zo dama maganar muke da ita. Ta ce eh kana son ganina kuma na san baka taɓa ganina ba baba.
Baba, na gaya mashi fa kana son ganin shi kuma shi ne wanda nake gaya maka.
Ke, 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 ke mun shiru.
Baba kenan. Dama na so dama in mun haɗu da kai ɗan baka wannan.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh, wallahi ce dama ga wannan don kawai in mun haɗu eh sai an baka wannan na goro.
A? Eh, eh. A to ai ka san wani zubin ne masu sa ɗangel ɗangel kayan nan suna aski sai su ɓadda ka ba su zo su cuce ka. Amma tun da har na fahimci cewa kai irin mutanen nan ne masu kula da lura kuma masu mutunci, amma ba komai. Amma yaro, kai ɗan nan garin ne kuwa?
Wallahi ɗan nan garin ne ni cikakke ma ka san gidan mu ai.
To wannan husuma ya kamata a rage ta.
Baba, ai gayu ne.
A haka?
Ai in baka je da irin wannan kudu ba, in baka je da irin wannan kudu ba sai su ɗauka Bahaushe ne kai.
Yanzu ai haka ake yi.
Ƙarshe su dinga rena maka hankali baba.
To na fahimta, na fahimta.
Mm.
Ba damuwa, ba damuwa.
To na gode, na gode.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin na gode.
Ba damuwa. Ya sunan mahaifin naka ne?
Eh sunan shi Hafizu, Hafizu Uba. Ai na gaya miki ko kwanaki.
Hafiz. To nan na gidan ɗan gidan zakara?
Mm. Eh ƙwarai kuwa.
Ke to Allah ya saka da alkhairi. Ai mutumin kirki ne.
Wallahi.
Mun taɓa haɗuwa da shi a masallaci wallahi, ai bani wani abubuwa wallahi.
Allah sarki.
Eh ba komai.
To na gode, na gode baba.
Yawwa, yawwa.
Ashe babanki mutumin kirki ne. Ba ruwansa wallahi. Ina son mutum in gan shi waye. Kaga tsofaffin nan ba irin na da ba.
Wallahi.
Wallahi na da ne sai kaga in sun ce ubanka. Tashi ka tafi gida a kora ki nima a kore ni. Allah ya sa ba a raba soyayyar mu da ni da ke ba. Ina son ki baby. Baby, kin ga yanzu ba ma sai kin shiga gida ba. Tunda Allah ya sa baba ya yarda da mu sai ɗauke ki mu je shan shayi mu ɗan huta.
Ok, to ba matsala.
Ko ya ke gani?
Eh, mu je mana.
Zo mu tafi.